To shi kenan karen nan ya iya abin da ya kama duka za a ci in bai ci ba. Amma in ba koya masa ba, ko ya kama a farauta ba za a ci ba, sai dai an samu an yanka. In an samu an yanka kam za a ci, amma ba yanka ba ba za a ci ba. Amma in an tura shi da bismillahi ya je ya kama, to ko an samu ba rai sai a ci. Bismillah nan da aka tura tare da karan ta yanka wannan kayan farauta. Uhilla lakum tayyibatu ma lam min jari mukallibina. Ku duba dai jama'a, ku matsayin ilimi. Wai kare ma in an koya masa ilimin farauta, abin da ya kama halal ne, amma in ba koya masa ba, jahilin kare ne, ko ya kama ba a ci. Saboda haka jama'a, mu yi karatu, wallahi mu yi karatu. Abin da annabi fara ji wurin Allah, ikra, kai karatu. Da Allah sai da Allah tara masa darajoji iri-iri marasa iyaka. Daga baya ce masa wa qur rabbi zidni ilma, ka gaya wa Allah ya riƙa ƙara maka ilimi kullum. Allah ne ya gaya masa ya riƙa gaya wa ubangijinsa ya riƙa ƙara masa ilimi kullum, da yake ilimi bai karewa. Ga darajoji da amma bai ce ƙara min annabci, ƙara min manzanci, ƙara min girma, ƙara min, a'a, ƙara min ilimi, saboda matsayin ilimi. Ilimi kuma ainihin na addini dole a yi shi, domin na addinin ne zai sa ka zauna lafiya a duniya, ka zauna lafiya a lahira. Na duniya kuma dole a yi shi, don ba yadda za a yi ka rayu a duniyan ba ilimin duniya ka je lahira ka ji daɗi, domin sai ka aikata ayyuka masu kyau a duniya sannan kake samun jin daɗi a lahira. To tun da annabi ya ce utlubul ilma walau bisin, ku nemi ilimi ko da a China yake. An san China ba Larabawa ne, rubutu ba irin rubutun Larabawa ne. To ashe ka koyi ilimi da wani harshe ko da wani irin rubutun da ba na Arabiya ba, annabi ya yi umarni da shi kenan, tun da ya ce a nemi ilimi ko da a China, a Sin. An san rubutun China daban ne da na Larabci, daban ne ba da na bokon Faransa da Ingilishi. Kuma annabi ya ce a nemo ilimi ko da nisan neman ilimi ya kai China. To ilimi dai da shi ake zama komi. Idan mutum baya da ilimi, to sai dai in ya bi umarnin masu ilimi ya amfana da su. In abu ya kama na boko, baka da boko, kana so kai aikin duniya ko kwangila ko wani abu, to dole sai ka nemo dan boko kun kadaice cikin ɗaki ya nuna maka yadda za ka yi ka ci riba da yadda za ka yi in kai kaza za ka faɗi, in kai kaza za ka ci riba, har ya koma koya maka, har kai ma ka iya ka sani, ko baya nan za ka san abincin riba, ka san abin faɗuwa. Haka kuma na addinin, in baka ilimin addini, dole ka nemi malamin addini ya zama yana gaya maka ga wajibi, ga haramun, ga halal, ga mubahi, yadda za ka samu. Idan ka yi aiki da ilimin addinin da malamai suka koya maka, ko da su malamai ba a yi sa'a ba, ba su yi aiki da shi ba, kai sai ya kai ga aljanna. Su kuma malaman da ba su yi aiki da shi ba sai su sha wahala, kai ka je aljanna. Haka kuma ilimin bokon, in ka yi sa'a ka nemi wani yana gaya maka yadda za ka ci riba da yadda za ka faɗi, har ka koya har ka iya, wata ran sai ka ganka da motoci, shi kuma yana kan babur, shi mai boko ne, saboda ka yi aiki da abin da aka gaya maka. Wa ma allamtum min al-jawari mukallibin tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Karnukan farautar nan ko shaho ko wani duk abin da ake farauta da shi, ku koya musu abin da Allah ya koya muku. Shine nuna a kamo, nuna a tsaya, kuma da aikawa da bismillahi. Fa kulu mimma amsakna alaikum, duk abin da suka kama muku ku ci. Wazkuru smallahi alaihi, kuma ku ambaci sunan Allah lokacin za ku tura karen ko shi shaho mai kamowa ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin dukkan harkokinku, dukkan komai ka ji tsoron Allah. Inda Allah ce ka yi, ka ji tsoron Allah kar ya zama baka yi ba. Inda Allah ce ka bari, ka ji tsoron Allah kar ya zama baka bari ba. Shine ma'anar jin tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, kusan Allah, sari'ul hisabi, mai gaggawan sakamako ne.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات.
المحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Al-yawma, yau dai, wato ana maganan nan ne lokacin komi da komai na addini ya cika, rukunan musulunci sun cika, ba sauran wani rukuni a baya. Tun a Makka akwai tauhidi, tun a Makka akwai sallah, musamman bayan Isra'i da Miraji. Da aka dawo Madina shekara ta farko, a cikin ta biyu an wajabta zakka, an wajabta azumi. To Annabi bai taɓa yin haji ba dai har yanzu. Shekaran da ya yi haji, to da aka ce yau kam rukunan musulunci sun cika, komai da komai na musulunci ya cika, ne ma kan lakum dinakum. To shine ake faɗa mana al-yawma, yau, wato ba yau misalin in an ce al-yawma irin wannan al-yawma din, ba wai al-yawma yau Alhamis, jiya Laraba ake nufi ba. Yau kamar yadda zaka ce zamanin nan namu na yau, harkan nan, irin harkan nan ta yau, an san ba yau kake nufi banda gobe banda jiya ba, yau na zamani. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, yau dai kun ji an halatta muku duk abubuwa masu daɗi waɗanda suke halal, an gaya muku. Wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum. Ga wani ƙarin bayani, da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, yanke yanke masu littafi Yahudu da Nasara an halatta muku in sun yanka ku ci, masu littafi. Wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, na aka yi maganganu, akwai masu ra'ayin cewa tun da yake su Nasara Allahnsu uku ne, kuma ba yadda a ci yankan mushrikai ba, ai su ma mushrikai ne. Aka ce a'a, tun da an ce ahlal kitabi, to ai sunansu kenan. Allah ya san suna bauta wa Isa, ya san suna kiran Allah uku, amma ya ce ya yadda a auri matansu, ya yadda a ci yankansu, a bar musu sunansu na ahlal kitabin. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincinsu halal ne gare ku, abinda suka yanka, abinda suka yanka a cikin dabbobin da muke ci halal ne gare mu, sai mu ci. Nan kuma Ubangiji ya san ƙarshen zamani duniya za ta gauraya, za a yi tafiye-tafiye, a ta sauka hotuloli, kar a matsa musulmi. In Nasara ya yanka za ka ci, in Bayahudi ya yanka za ka ci, ba damuwa. Al-yawma lakum tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abubuwan da su Nasara da Yahudu, wato mishan da Jews, abin da suka yanka za mu ci, inda ba dabbobin da ba ma ci ba ne, inda wanda muke ci ne. Waɗanda suka ce ai wai abincinsu ana nufin kaman ayaba ne da mangoro da lemo da duk inabi da dabino da komai wannan. Suka ce a ai an faɗi sunan yanka a cikin maganar, saboda haka yanka, in sun yanka za mu ci, mu ma za su ci abincinmu. Kada mu ce ai ba za mu ba wanda ba musulmi abincinmu ba, za mu ci abincinsu, za su ci abincinmu. Da haka za mu hulɗa, mu zo kusa da juna, mu fahimci juna, har su gane abin da muke kai ɗin nan sabon nan ya fi nasu wanda yake ya tsufa ɗin nan. Ta haka ne za a zo kusa da juna a fahimci juna. Wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum wal musanatu minal mu'minati. Haka kuma musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum.
An halatta muku almusanatu, mata masu kamewa. Wato musanatu kalima ce wadda ake amfani da ita akan mata waɗanda suke da miji. Kamar duk da aka koro matan da aka haramta tun daga wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, haramcin bai kare ba sai da aka hada da wal musanatu minal mu'minat. Musanatu a nan masu aure kenan. Akwai kuma musanatu ƴaƴaye waɗanda ba kuyangi ba, fa alaihinna nisfu ma alal musanati min al azab. Kuyangi in sun yi laifin da mata ƴaƴaye suke yin laifi a jefe su ko a yi musu bulala, ita kuyanga in an kama ta da lalata sai a raba azabar ɗiya a bata rabi, tunda babu rabin kisa to sai a bata bulala 50 kenan, tunda ita iya ana bata bulala 100 ne. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. To tun aka ce fa alaihinna nisfu ma alal musanati min al azabi, nan ana nufin mata waɗanda suke ba kuyangi ba kenan, amma duk kalma ɗaya ce, musanatu ne. Yanzu kuma an ce musanatin ghaira musafihatin wala muttakhizati akhdan, duk da cikin suratul nisa'i. An riga an gaya muku dukkan matan da aka haramta, kun ji su. Bayan nan an halatta muku kowace, amma fa musanatin ghaira musafihatin, su zama kamammu ba masu lalata ba, wala muttakhizati akhdanin, ko ba masu kama ƙawaye ba. Zina iri biyu ce, akwai mai yin zina a fili, an san shi manemin mata ne, an san ta karuwanci take yi, akwai kuma zina na ɓoye. Mace da yake cewa mutum yayana yayana, wai shi yayanta ne ko ɗan baffanta ko ɗan kawunta ne, amma shi lalata suke a ɓoye. Ko kuma ƙanwar matarsa ce ta da ko ta yanzu, yayana yayana ce, suna yin zina a ɓoye. Ko kuma ita shi ne ya taɓa ɗaura mata aure da wani mai gidana, babana babana ce, suna yin zina a ɓoye. To suna ke kiransu akhdan, wato ƙawance na lalata. To an hana zina na bayyane, an hana kuma zina na ɓoye ɗin, duk an hana. An riga da yanke hukunci aka ce su muminai ba za su yi amfani da farjinsu akan kowa ba, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, daga matansu da suka na aure sai kuma kuyanginsu da suka mallaka. Kuma in tayi wara a zalika, duk wanda ya nemi wani abu ya yi amfani da wata mace ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba, ulaika humul aduna, su ne daga cikin masu ƙetare iyakan Allah. Muna magana da wani malami, amma balarabe ne, mutumin Sharqul Ausat. To su sun riga sun yi hulɗa da Turawa, har maganar mu ta kai ga cewa matarka in ka yarda da mutum ko abokinka ne ko wane ne, in ka yarda da shi ka bashi, ta halatta gare shi. Domin lokacin da waliyanta ba su baka ita ba, ba ta halatta gare ka ba, sai da suka baka ita ne ta halatta gare ka. Yanzu kuma dukkan lamarinta na hannunka ne, kai ne mijinta, kai ne waliyi, da duk wanda ka bashi amfani da ita halal ne. Har ya kawo wani hadisi ya ɓata fassararsa, ya kawo yadda ya gama, sai na ce, malam wane, wannan karatun ba wurin malami musulmi ka karanta shi ba, wurin wani ne ka karanta shi. Mu musulmi da muka yi karatu wajen malamai musulmi sun ce mana, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun, a cikin suratul Ma'arij da suratul Mu'minin. Shi lokacin da ka bashi aron matarka ɗin nan saboda ka yarda da shi, lokacin da yake kwanciya da ita matarsa ce ko kuyangarsa ce ko ta ukun da Allah ya hana? Ta ukun ce da Allah ya hana mana. Ai ba ta hanya, babu wata hanya banda wannan guda biyu, sai dai shubha. Shubha kuma an yafe. Misalin ka zo da matar kun an sauke ku a wani daki, an sauke ka, sai tafiya ta kama ka, kai ka ga mai gidan, ka ce tafiya ta kama ni, zan je gari kaza, amma da kayana da iyalina suna ɗaki na da ka saukar da ni, amma jibi zan dawo ko gobe.